Tarihin Afirka.
Jama'a, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi. Ranar 6 ga watan Afrilu na 1984, harbe-harbe sun barke a babban birnin ƙasar, wato Yawunde, inda a wannan rana al'umma ta shiga rudani sakamakon zirga-zirgar motocin yaƙi da manyan makamai, biye da jin ƙara harbe-harben bindigogi masu sarrafa kansu, haka ma da na artillery. Cikin ƙanƙanin lokaci dakarun da ke biyayya ga gwamnati suka samu nasarar murƙushe masu yunƙurin juyin mulki. Daga nan ne fa aka fara kame-kamen sojoji, musamman 'yan asalin arewacin ƙasar, yankin da tsohon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo ya fito. Wannan lamari marasa daɗi ya sa an fara zargin tsohon shugaban ƙasar cewa yana da hannu a wannan maƙarƙashiya. Wannan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba ya kasance silar yanke duk wata alaƙa tsakanin Ahidjo da kuma Paul Biya. An yanke wa Ahidjo hukuncin kisa duk da cewa baya ƙasar, yana Faransa inda yake hutu tare da iyalansa. Ahidjo da ya sha rantsuwar cewa bai da hannu cikin wannan yunkuri na kifar da gwamnatin Biya, zai fuskanci wulakanci da ma kaskanci daga magabatan ƙasar ta Kamaru. Wannan kuwa sakamakon janye fasfot ɗinsa da sauran takardu na balaguro, haka ma na makusantansa, sannan aka ƙwace kadarorinsa. An ƙwace duk wani abu da ya mallaka na matarsa da ma na 'ya'yansa. Wasu kafafen yaɗa labarai ma sun zargi tsohon shugaban da sace makudan kuɗaɗe, inda ake yaɗa cewa ya aje kuɗaɗe ne a bankunan ƙasashen waje, musamman ƙasar Swiss. Jaridu da yawa ne suka yayata wannan labari ko kuma jita-jita. Ga abin da Germaine Ahidjo ke cewa akan wannan batu.
D'abord, si Ahidjo les avait pris, comme ils disent.
Suna cewa Ahidjo ya ɗauki kuɗi. Kowa ya sani cewa shugaban ƙasa baya zuwa da kansa ya ajiye kuɗi, sai dai ya tura wasu. Da a ce ya ɗauka, tabbas za a samu wani daga cikinsu da zai faɗa. Kuma bayan mun bar ƙasar, ya kamata a ce sun yi bincike cikin takardun da ya bari. Idan sun ga wani abu mai kama da sata, sai su gabatar da shi a matsayin hujja. Ko sun ki ko sun so, Ahidjo ne ya sa Kamaru ta yi arziki. Abin da ke gabansa kyautata wa rayuwar al'ummar Kamaru. Sai dai ya manta da kansa, bai saci kuɗi ba kamar yadda wasu ke zato. Ahidjo na ganin shugabancin ƙasa bauta wa al'umma ne. Ina sanar da ku cewa ni ma tunanina kenan. Ban taɓa tsammanin cewa abin zai kasance haka ba. Ai da na ce ya kwashi kuɗi da yawa.
J'aurais souhaité qu'il soit parti avec beaucoup d'argent. C'est tout ce que je peux dire.
Abin da zan iya ce maku kenan. Da muka isa birnin Dakar, da yake nakan yawan ziyarci ƙasar sosai, sai na ga sanarwar sayar da wani ƙaramin gida. Na buƙaci shi da ya saya, daga bisani ya nemi izinin shugaba Senghor cewa yana son yin bene hawa biyu. Wannan gini ne muka gyara, kaji abin da muka tsira da shi kenan.
Philippe Gaillard, wanda ya rubuta tarihin Ahidjo, me za ka ce a nan?
Il avait des biens immobiliers.
Lalle Ahidjo ya mallaki gidaje da gonaki. Duk da cewa shugabanni a Afirka na da albashi mai tsoka, kowa ya san ai yana da albashi da alawus. Idan aka yi la'akari da kusan shekaru 25 da ya share yana mulki, dole ya tanadi ko yin ajiyar da za ta ba shi damar samun wasu kadarori. Dukiyar da ya mallaka, ko shakka babu, ya same ta ne ta hanyar halas.
Avoir été acquis de cette façon.
Wannan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba ya sake tada muhawara akan ainihin dalilin da suka sa Ahidjo ya bar ƙasar. Wasu na ɗiga ayar tambaya da cewa anya kuwa Ahidjo ya bar ƙasar ne don raɗin kansa? Wata jita-jitar na cewa likitansa ɗan Faransa ya tilasta masa yin murabus. Likitan wanda ke aiki da hukumar leƙen asirin Faransa ya nuna masa cewa dole ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban ƙasa ko kuma ya samu taɓin hankali. Wannan hujja ce da sam bata dogara akan komai ba. Sai dai abin na ci gaba da baiwa mutane mamaki akan dalilan yin murabus ɗin shugaban, idan aka lura da irin alfarmar da kuma kimar da wannan kujera ta shugabancin ƙasa da mutane da dama ke faɗi tashin ganin cewa sun same ta. Ko dai menene, bayan yunkurin juyin mulkin da ake zarginsa da kitsawa, yawancin mutane na ganin Ahidjo na neman dawowa ne kan karagar mulkin Kamaru. Emile Derlin Zinsou tsohon shugaban ƙasar Benin ne kuma amini ga tsohon shugaban. Wannan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba ya sake tada muhawara akan ainihin dalilin da suka sa Ahidjo ya bar ƙasar.
Wasu na ɗiga ayar tambaya da cewa anya kuwa Ahidjo ya bar ƙasar ne don raɗin kansa. Wata jita-jitar na cewa likitansa ɗan Faransa ya tilasta masa yin murabus. Likitan wanda ke aiki da hukumar leƙen asirin Faransa ya nuna masa cewa dole ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban ƙasa ko kuma ya samu taɓin hankali. Wannan hujja ce da sam bata dogara akan komai ba. Sai dai abin na ci gaba da baiwa mutane mamaki akan dalilan yin murabus ɗin shugaban, idan aka lura da irin alfarmar da kuma kimar da wannan kujera ta shugabancin ƙasa da mutane da dama ke faɗi tashin ganin cewa sun same ta. Ko dai menene, bayan yunkurin juyin mulkin da ake zarginsa da kitsawa, yawancin mutane na ganin Ahidjo na neman dawowa ne kan karagar mulkin Kamaru. Emile Derlin Zinsou tsohon shugaban ƙasar Benin ne kuma amini ga tsohon shugaban.
Kun san yadda Ahidjo ya bar mulki? Mutane ne ke shaci faɗinsu kawai, babu likitan da ya ce masa ya yi murabus daga shugabancin ƙasa. Abin da na sani, an ce masa ya rage aiki tare da miƙa ragamar wasu abubuwa ga mukarrabansa, haka kuma ya riƙa samun hutu. Lokacin da ya tafi, ya yi niyyar tafiya ne kawai.
Pierre Messmer tsohon firaministan ƙasar Faransa kuma wanda ya san ƙasar Kamaru sosai.
J'ai rencontré longtemps après.
Lokaci mai tsawo bayan yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba, a lokacin Ahidjo na gudun hijira a nan Faransa, na zanta da shi, ya nuna mani cewa baya da hannu cikin wannan lamari, amma a tunanina ya so dawowa kan karagar mulki, sai dai bai yi nasara ba.
Et qu'il a échoué.
A shekarar 1984 Ahmadu Ahidjo da ke ɗasawa sosai da tsohon shugaban Senegal Leopold Sedar Senghor ya koma birnin Dakar don ci gaba da rayuwa a can, inda yake da gida mallakinsa. A wannan lokaci ne kuma magabatan Kamaru suka cire sunansa daga wasu muhimman abubuwa na ƙasar, tare da ware duk wasu mukarraban tsohon shugaban daga madafan iko. An shiga wani yanayi na zaman ɗarɗar da kuma tuhume-tuhume. Waɗanda suka fi shan wahala cikin wannan yanayi su ne hafsoshin soji 'yan asalin yankin arewacin ƙasar, yankin da Ahidjo ya fito. Ɗaruruwa ne aka yi wa kisan gilla a ɓoye, ko aka aiki da su gidajen yarin ƙasar daban-daban. Germaine Ahidjo, matar tsohon shugaban, ta yi ƙarin haske a kai.
Sojojin 'yan arewa suka fara cirewa don saka nasu. Daga nan ne watakila tunanin juyin mulki ya fara. Su ma ɓangaren fararen hula, musamman ma'aikatan gwamnati, hakan abin ya kasance a gare su.
Delphine Tsanga kuwa tsohuwar minista ce a lokacin Ahidjo.
A lokacin mun shiga wani hali na tsananin damuwa, ba zan ɓoye muku komai ba. A lokacin muna cikin wata babbar masifa ce, ko in ce bala'i na zargin juna. Baka da ikon bayyana ra'ayinka ko kuma keɓewa da wani. Baka da ikon zama ɗan ba ruwana, ko dai kana tare da masu mulki ko kuma kana tare da masu juyin mulki. Ni dai na tafi ne akan maganar da Ahidjo ya faɗa mani cewa in goya wa sabbin magabatan baya.
Dakole Daïssala a lokacin shine babban daraktan kamfanin sufuri a cikin manyan birane, wato Sitik. Yana cikin waɗanda aka musgunawa kasancewarsa ɗan asalin yankin arewacin ƙasar Kamaru.
Abun ya faru ne ranar 6 ga watan Afrilu. Ni kuma an kama ni ranar 10 ga watan Afrilun 1984. Ban fito daga gidan kaso ba sai watan Afrilun 1991. Bayan na share shekaru 7 tsare, ba tare da an yi min wani shari'a ko an zarge ni da wani laifi ba. Ina ganin cewa matsalolin da suka sa aka tsare ni kawai saboda ni ɗan arewa ne. Na biyu kuma ina shugabancin kamfani, a matsayina na ɗan arewa ba ni da wani mafita sai abin da Allah ya yi. Yayin bincike a gidana sun taras da buhun shinkafa na buƙatar iyalin gidana, sannan da busasshen kifi, inda aka zarge ni da cewa wai na ajiye su ne don ciyar da sojojin da suka yi yunkurin juyin mulki. Aka tasa ƙeyata zuwa ofishin 'yan sanda, daga nan kuma sai gidan yari. Wani lokaci da dare ne ake buɗe inda ake tsare da mu, sai a ɗauki mutane 10 ko fiye da haka, a je kai a yi musu kisan gilla ta hanyar harbewa.
A tsakiyar shekarun 1980, lokacin da ta tabbata cewa Ahidjo ya nemi mafaka wajen shugaban ƙasar Senegal Abdou Diouf, baya samun labaran ƙasar Kamaru sai ta kafafen yatsa labarai. A lokacin ne 'yan ƙasar suka fara ganin halayen sabon shugaban ƙasar, wato Paul Biya. Yayin taron ƙasa ko kuma kongire na jam'iyyar UNC da Ahidjo ya kafa, an rusa jam'iyyar tare da maye gurbinta da sabuwar jam'iyya mai suna RDPC. Sannu a hankali suna Ahidjo ya fara ɓacewa a fagen siyasar ƙasar.
Ahidjo zai yi rayuwar kunci a matsayinsa na ɗan gudun hijira a cikin yanayi na bazata, domin kuwa sam bai shirya hakan ba. Ga abin da matarsa Germaine ke cewa.
Tabbas, Ahidjo ya yi rayuwar kunci lokacin da muke gudun hijira, ba wai saboda abin duniya ba, kuma ya san cewa shi ɗan siyasa ne, komai na iya faruwa, amma sam bai zaci cewa zai bar ƙasar Kamaru ba. A tunaninsa juyin mulki za a yi masa, ko dai a kashe shi, ko kuma a riƙe shi a matsayin fursuna. Amma batun cewa dole ne ya bar ƙasar har da iyalansa, bai taɓa irin wannan tunani ba, ko a mafarki. Dole muka yarda da ƙaddara. Sai dai Ahidjo na cikin baƙin ciki da ƙuncin rayuwa saboda makomar ƙasar Kamaru, musamman karayar tattalin arziki da ƙasar ta fuskanta har ya kai ta zuwa cin bashi daga Bankin Duniya da hukumar lamani ta FMI. Wannan abu ya bakanta wa Ahidjo rai har ya ce mani, yaya suka yi har abin ya kai su ga cin bashi? Gaskiya ne, saboda lokacin da muka baro ƙasar Kamaru babu wata alama ta matsalar tattalin arziki.
Bonjour. La disparition de l'ancien
Za mu buɗe labarun namu da sanar da ku cewa Allah yi wa tsohon shugaban ƙasar Kamaru Ahmadu Ahidjo rasuwa a birnin Dakar na ƙasar Senegal sakamakon cutar bugun zuciya. Da farko tashar mu ce ta fara bayar da labarin kafin gwamnatin ƙasar Kamaru ta sanar da labarin ta hanyar wata takaitacciyar sanarwa da aka karanta a kafafen yada labaran ƙasar a tsakiyar dare.
Et à la télévision camerounaise.
Ta hanyar rediyon RFI ne yawancin 'yan ƙasar Kamaru suka samu labarin rasuwar Ahmadu Ahidjo sakamakon cutar bugun zuciya ranar 30 ga watan Nuwambar 1989. Dama an fara mantawa da shi sakamakon soke hotunansa da sunayensa daga wasu muhimman abubuwa a ƙasar. Hatta a cikin littattafan makarantu an share sunansa. A birnin Dakar na ƙasar Senegal, inda ya rasu, ɗaruruwan manyan mutane, 'yan siyasa da jami'an diflomasiyya ne ke kai da kawo a gidansa don yin ta'aziyya. Tsaffin shugabannin ƙasashe da jami'an diflomasiyya, an samu halartar wasu daga tsaffin mukarrabansa waɗanda suka yi wa gawarsa gaisuwa irin ta ban girma a ƙarshe. Sai dai wannan zance na rasuwar Ahidjo ko kaɗan baka jinsa a ƙasar Kamaru. Hatta da ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da Kamaru da ke birnin Dakar ba su halarci jana'izarsa ba. Duk da ƙoƙarin da shugaban Senegal Abdou Diouf ya yi na tuntuɓar shugaban Kamaru Paul Biya da nufin shirya mayar da gawarsa gida, a ƙarshe dai a makabartar musulmi ta birnin Dakar ne aka rufe Ahidjo. Germaine Ahidjo, matar tsohon shugaban.
Ku tambayi Abdou Diouf, babu wanda ya tambayi a tura gawar Ahidjo zuwa Kamaru. Ma'aikatan ofishin jakadancin Kamaru da ke Dakar ba su halarci jana'izar ba. Ranar Alhamis ya rasu. Har zuwa Lahadi, ranar da aka binne shi a makabartar Yoff, shugaban Senegal Abdou Diouf ya ce yana jiran Paul Biya ya kira shi akan batun mayar da gawar Ahidjo Kamaru, amma Biya bai kira ba. Mu da ma ba mu tambayi cewa a mayar da gawarsa gida ba, saboda mai za mu tambaye su yanzu da aka share shekaru kusan 16?
A shekarar 1992 iskar demokaradiyya ya soma kaɗawa a kan faɗin duniya, ciki har da ƙasar Kamaru. Suna Ahmadu Ahidjo da ya ɓace tsawon shekaru ya farfaɗo a wuraren hirarrakin jama'a, balle a wajen tarurrukan siyasa. A ɓangaren jam'iyyun adawa da suka kasance waɗanda suka yi masa adawa a lokacin mulkinsa, sun fara kira da a maido da martabobinsa da gwamnatin Paul Biya ta soke. Daga nan aka fara ganin yaduka da atamfa masu ɗauke da hotunansa. Domin yayyafa ruwa ga rikicin siyasar ƙasar a wannan shekara ce majalisar dokokin ƙasar ta amince da wani ƙudurin doka don yin afuwa ga Ahidjo da duk waɗanda ake zargi da hannu cikin yunƙurin juyin mulkin da bai yi nasara ba. Sai dai gawar Ahidjo ta tsaya a ƙasar Senegal. Germaine Ahidjo, matar tsohon shugaban.
Ban ga komi ba daga cikin abubuwan da muka mallaka. Kaf dukiyarmu sun riƙe ba tare da wani dalili ba. Sun ce ni da 'ya'yana wannan lamari bai shafe mu ba. Har sai da Biya ya yi wa Hopit alkawarin cewa ni da 'ya'yana zai sa a mayar mana abin da muka mallaka, amma abin ya ci tura.
Ko wataƙila kin fara tunanin nema wa mai gidanki alfarma domin a mayar da gawarsa gida?
Ina shaida muku cewa ba a maida wa Ahidjo girmansa ba, kimarsa da martabarsa a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasar Kamaru.
Duk da cewa ban yi karatun doka ba, amma a tunanina mayar masa da martaba ba ta hanyar jita-jita za a yi shi ba, dole sai an yi a hukumance. Jama'ar Kamaru a kullum suna girmama Ahidjo, kuma kullum suna tunawa da kuma bege saboda salon mulkinsa. Gaskiya a hukumance ba a girmama Ahidjo ba.
A shekarar 1992, ƙungiyoyin da ke goyon bayan Ahidjo da abokan tsohon shugaban ƙasar sun tashi tsaye haikan wajen gudanar da gwagwarmayar ganin an mayar wa iyalansa dukiyarsu da gwamnatin ƙasar ta ƙwace. A ƙarshe dai wata kotu ta ƙasar ce ta bayar da umarnin a mayar wa iyalansa ilahirin dukiyar da aka ƙwace masu. Muhammadu Ahidjo, kana a matsayin babba ko kuma in ce uba ga sauran danginka. Anya kuwa an mayar muku da dukiyoyinku?
Lalle an mayar mana da gidaje da gonaki da ke cikin halin lalacewa, sauran kayayyakin kuwa duk an sace.
Germaine Ahidjo, wani ƙarin haske zaki yi a kai?
Maganar da nake da ku yanzu, ba ni da fasfot na ƙasar Kamaru. Haka 'ya'yana, jikokina uku ke makaranta, har yau ba su san ƙasarsu ta ainihi ba, ba su taɓa sanya ƙafafuwansu a Kamaru ba. Muna rayuwa ne kawai kamar yadda yanayi ya zo mana.
A duk shekara idan ranar rasuwar Ahidjo ta zagayo, mutane da dama ne ke zuwa bakin kabarinsa a birnin Dakar na ƙasar Senegal don nuna alhininsu, tare da tafka muhawara akan yaushe ne za a mayar da gawarsa a gida Kamaru. Ra'ayoyi dai sun bambanta akan wannan batu. Delphine Tsanga tsohuwar minista ce a lokacin mulkin Ahidjo.
Maido gawar Ahidjo gida Kamaru tabbas zai sake haɗa kan 'yan ƙasar da ke rarrabe. Duk abin da ake cewa a kansa, Ahidjo ba mutum ne marasa kirki ko mai keta kamar yadda wasu ke tunani ba. Wasu na bayar da labarinsa kamar dai wani fir'auna ko wani dodo da ake tsoro. Yanayin da ya yi mulki, da a ce wasu ne, to ko shakka babu, da sun yi kama karyar fiye da shi. Mutane na da saurin mantuwa kuma ba su duba tarihi ko su waiwayi baya domin tunawa da matsayin shugabannin da ke ɗaukar wani mataki a cikin gaggawa da ya shafi makomar al'ummominsu. Ɗaukar mataki na da wuya sosai ga masu mulki, amma wani lokaci dole ne duk da rashin daɗinsa.
Pierre Messmer tsohon gwamnan Kamaru kafin samun 'yancin kan ƙasar, haka tsohon firaminista ne a Faransa.
Mon regard, c'est celui d'un homme.
Ina kallon Ahidjo a matsayin mutumin da ya fuskanci makoma irin ta wasu shugabannin ƙasa ta Faransa, mar Napoleon na ɗaya, da ya rasu a wani tsibiri mallakar ƙasar Burtaniya da ke kusan Afirka ta Kudu. Maido da gawar Ahidjo gida batu ne da ya shafi 'yan ƙasar Kamaru.
A ƙasar Kamaru shekaru sun shuɗe. Matsin da wasu magoya bayan Ahidjo suka shayi ne tare da tuna lokacin da ƙasar ke cikin ƙarfinta a fagen tattalin arziki ya sa magabatan ƙasar dawo da sunansa a cikin wasu muhimman abubuwa kamar sanya sunansa akan tituna da kuma wasu manyan gine-gine na ƙasar. Hatta tsafin masu adawa da tsohon shugaban a lokacin mulkinsa waɗanda ya kama su ya ƙarƙame a gidajen yari na yin kira da a maido gawarsa zuwa Kamaru. Wasu na ikirarin cewa Ahidjo nasu ne kuma 'yan ƙasa kowanne nashi ne. Delphine Tsanga tsohuwar ministar gwamnatin Ahidjo ce.
Ahidjo babban ɗan kishin ƙasa ne, mutum ne mai cike da burin ganin ci gaban wannan ƙasa. Ba za a iya misalta yadda yake son ganin Kamaru ta ɗaukaka ba. Ba abin da yake so da ya fi ƙasar Kamaru, kai sai in ce rayuwarsa baki ɗaya ta Kamaru ce.
Philippe Gaillard, kai ne ka rubuta tarihin Ahidjo da wasu littattafai akan ƙasar Kamaru kuma ka san tsohon shugaban sosai.
Il a créé l'État.
Ahidjo ne ya kafa tare da tsara hukumar ƙasar Kamaru baki ɗaya, tare da samun nasarar haɗe kan ɓangarori biyu na ƙasar, ɓangaren Ingilishi da na Faransanci. Mutum ne da ya gina ƙasar Kamaru ta yadda ya dace.
Par palier.
To da wannan shaida muke kammala tarihin Ahmadu Ahidjo na ƙasar Kamaru, wanda bayan shekaru 25 na mulki ya yi murabus don ƙashin kansa, tare da miƙa mulkin a hannun yarimansa mai jiran gado. Yanzu kan a madadin ilahirin ma'aikatan sashen Hausa na RFI, Abdulkarim Ibrahim Shikal ke cewa da ku a huta lafiya.